Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Sun kana su taimako bisa kan a kare wannan tsafta, wannan muhalli. Ba wai mairie ɗaya ne ba mutane su ce a ai mairie ba ta yi kaza ba, ai mairie ba ta yi kaza ba. To ai ya kamata su ma al'umma ta kana ta taimako game da an yi abu, su ma su taimaka su gyara. To kenan kaga nan hukuma ta ya kamata a ce mana aiki da hukuma ta cikin gida tana aiki, mairie mairie duka ƙarƙashin suke.
Haka ne.
Kenan wannan hukuma shi yasa aka sa wannan tsari na kowane kowane quartier akwai masu kula da wannan tsafta na wannan wurin. Za ka ga wani lokaci hanya ta kece, an zo an yi mata faci, amma sai gani kuma mutane sun zo sun bata wurin, ba su gyara. Wani za ka gani ma sun ɗobo ruwa, an yi wanke-wanke cikin gida, kuma an zo an watsa su bisa hanya.
Wasu ruwan gwalolo.
Ruwan gwalolo kuma sai ka gani To ka gani wani da rana tsaka za ka gani wurin masai inda suke bayan gari, za ka ga an yi rami an hiddo kuma an cutar da sauran uwa.
a hudo katanga ana zubo su.
To kenan duka abubuwa ne wanda musulunci bai yarda da su ba. Kenan kaga wannan al'amura suke ka cututtuka da muke ake gani ga sunan asibi. A wani lokaci in lokacin ruwa ne, za ka gani irin waɗannan daudai ita ke kawo sauro ya yawa, sai ka gani rashin lahiya ya yawa, yara ga sunan kowane lokaci basu da lahiya, sai ka gani likita kullum cike take.
Haka ne.
Kenan wannan minista abun ga ministocin mekar suna Ministan cikin gida da minista na mai kula da kiwon lahiya da minista masu kulawa da tsaro, duk ya kamata su sa hannunsu ciki, domin mun lura da cewa nan a ƙasar Nijar galibi rashin aza hukunci shi ke kawo wasu abubuwa.
Ministan cikin gida.
A da wanda duk ya hiddo wannan gwalolo ya zubda, akwai tare da ake mai. Sai ya biya wannan tara. Kenan gobe in ya biya tara, wani ya gani ya biya tara, gobe shi ba zai yarda yi ba.
Shi kuma da ya biya ba zai sake ba.
Bai sake ba. To amma da aka bar wannan abubuwan, ka gani masu tsaro kuma sai ya zamanto abin ya tabarbare. Sai zamanto ba a aza hukunci, a aza doka, mutane ba su respectan doka. To duka sai an komo bisa wannan. Kuma kamar yadda yan uwana duka suka bada, kun ji ma'anar da suka bada ta nazafa, akwai ta wato wanke zuciya, abinda ake cewa daharatul qalb. Kenan wannan sai ya kamata mutane su tsarkake zukatansu, su yi aikin ƙwarai, su san da abin da suke yi wai ba suna yin shi ne dan wani, a'a, suna yi dan kanu su kuma dan sakamako wajen Allah. Domin duk abin da Allah ya ce ka yi, idan ka yi shi zaka samu sakamako, idan ka bar shi kuma zaka samu hukunci na Allah. To ya kamata akan muna musulmi mu yi wato la'akari da waɗannan abubuwan. Idan Allah ya ce a yi, a yi. To waɗannan abubuwan ya kamata insha Allahu a komo, na san dai za mu tattauna bisa haka insha Allah.
Mun gode, Farfesa Mustapha. Directeur Zanedu, kasancewar kamar yadda shi Malam Mustapha yanzu ya kawo zancen gyaran zuciya, ina ganin kamar shi duk wannan aiki namu gaba ɗaya ya koma a can, saboda dole sai an gyara hankulan mutane, an gyara zuciyarsu idan ana son tsabtan garin ta tabbata, ta jiki ta tabbata, ta kuma koda bagirin wurin da ake zama, duk abin ya komo akan zuciya. Watakila akan haka ne ma Allah maɗaukin sarki da kanshi ya ce inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutahhirin. Tawabina waɗanda masu yawan tuba, sai ka zargi kanka tukuna ai kake tuba ko?
Gaskiya.
To wani hanya za ku bi kenan ku sa mutane su dinga gane cewa in sun kashe hwale da ruwan sanyi a wuri su zargi kansu da sun yi ɓanna, ko in ya zo mutane akan haka?
Yawwa, wannan hanya da za mu bi hanya biyu ce. Na farko, hanyar wayar da kai ta hanyar musulunci. Ta biyu, bayyanar ma wato masu iko wanda Allah ya ɗora al'amuran tahiyar da al'amurra, tadbirin al'amuran wajibi a kansu, kamar yadda Farfesa Mustapha ya faɗi. Na farko dai ta hanyar waye kai shine abin da muke yi yanzu. Mafiya yawan mutane ba su san ba wajibi ne a kansu su kula da tsaftar jikin nasu. Ji suke kawai ka yi sallah, ka yi azumi shi kaɗa ne. Ba su san ba sallah da azumin sharaɗin su sai da tsafta.
Sai da tsafta.
Bayan wannan da ya zancen tsarkake zuciya, idan za a ma mutane gargaɗi, a nemi zuciyarsu, a wanke zuciyarsu, komi karɓa za su yi. Shi yasa wato tsaftotin nan guda biyu Allah ya haɗa su guri guda a cikin Alkur'ani. Ya ce ma annabi wasu ya baka fatahir, War rujza fahjur. Kaga ayoyin a jere suke cikin Suratul Mudassir. Allah ya ce ka tsarkake tufafinka kuma ka tsarkake zuciyarka da kin yin shirka ga Ubangiji. Dukkan gumakai ka rabu da su. Kaga kenan shi yasa aka ce a duhur shaɗar iman. Rabi na wannan ɓangare na zahiri wanda ake gani, rabi na ɓangaren zuciya. Tunda mutum abu biyu ne, babu na uku. Al-insanu jasadun wa ruhu. Mutum gangan jiki ne da ransa, su biyu ne suka yi mutum kawai. Ɗayan rayuwar shi gajera ce, shekara 40 ne, ya kai shekara 1000 duk dai halaka zai ta yi, ita ce ta jiki. Gudal kwa abadiya ce sarmadiya, ko ya zama shaƙi ko ya zama sa'idi. In shaƙi ne, ruhin nan nashi zai ci gaba, sai ya gamu da wani sabon jiki su tahi. Ko ya zama wato sa'idi ne dan aljanna, ko kuma ya zama shaƙi ne dan wuta. To kenan gargaɗin da za mu yi, mu gwada ma mutane cewa Allah ya ce ba farilloli ba kaɗai za su yi. Farillolin ma, wato akwai farilloli wanda suke farilloli ne a kansu, amma ba a bayyanar da su ba sai a dunkule. Su ne wato ɓangaren tsaftan nan da take rabin imani. Saboda kamar yadda Doktor Hajara ta faɗi, shi annabi da aka aiko shi, ca inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ni an aiko ni ne da in cikanya ɗabi'u kyawawa. In an ce inna ma da Larabci, ma'ana kamar hasar ne, babu abin da aka aiko shi. Wasu haka za su gane, amma na kamal ne yake ni. Yana nihin ai muhimmancin abin da aka aiko da shi, wato ɗabi'u kyakkyawa, halaye na ƙwarai. Baya daga cikin hali na ƙwarai ka zo masallaci ka yi sallah, ka yi azumi, kuma ka huto bakin hanya ka zo ka yi hutsari, ko kuma inda mutane suke zama, ko kuma inda suke sallah suke wani abu, ka zo ka yi hutsari. Kai kan ka san wannan ba ɗabi'a bace ta ƙwarai. To kai ka bar abin da annabi ya ce a cikin yashi. To ta wannan hanya ce za mu gaya ma mutane cewa ba wai san ka ba ne ka yi tsafta, a wajibi ne a kanka.
Wajibi ne.
Saboda idan baka yi tsaftan nan ba, ibada ka bata karbuwa kamar yadda aka faɗi. Bayan wannan, in ka yi wato mugu abu a wani guri, ka cuci mutane, ka zo kai hutsari ko kai bayan gari, to zunubi ne babba ka ɗauka. Banda zunubin ma, kana cikin shaƙiyai. Me yasa kana cikin shaƙiyai? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almana'il salas, masu la'antar mutum su tsine mai ya rasa albarka guda uku ne. Wato albaraz fil mawarid, wanda zai bayan gari a mashaya, tafki ne, wato rijiya ce, kankare ne, yashi ne, mutum ya zo ya yi a nan, to wannan matsiyaci ne da kyal zai mutu da arziki. To kai kuɗin kasuwa kana neman kuɗi, kana wani kayar da ka yi wannan?
Ba shi ba.
Ko kuma ka huto bakin hanya ka yi hutsari. Kai ka huto noman kuɗi, ka zo bakin hanya ka yi hutsari, ana tsine ma, sai ka kai shekara nawa kana neman kuɗi ba ka samu. To shi yasa ne ta wannan hanya muna gama mutane gargaɗin Allah da za su gane.
Na'am. Insha Allah. Farfesa Ali, a cikin duk irin maganganun da ake yi na jan hankali dangance da sha'anin tsafta, muna ganin cewa ko da an yi jan hankali, watakila sai an gama da sanda ta iko. Ko a cikin karantarwar da kuke yi, kuna ƙara faɗakar da kamar su waɗanda za su iya su hito su zan kamar su malaman jami'a don ko kuma malamai waɗanda za su karantarwa su ma, tunda ku kuna karantar da malamai ne, in su hito su zo su karantar, ko su karantar da yara, ko kuma su karantar a cikin gari, kamar wani irin salo kuke amfani da shi yadda za su iya su fahimci yadda za su tunkari irin waɗannan abubuwan, yadda ba sai an kai ga an sa sanda iko an jawo su ba bisa zancen tsafta?
Wataka duka zance inda yake tsayawa shine bisa kan bin zance na Allah madaukakin sarki da zance na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya ce, "Ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum." Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabannin da Allah ya aza suna jagorancin ku. Idan mutum yana son ya bi Allah, mun san hanyoyin da ake bin Allah su na ibada. Idan mutum na bin manzon Allah, shine ya imtisal, wato ya bi hanyoyin da manzon Allah, inda manzon Allah ya ce a shiga ya ce ya shiga, inda manzon Allah ya ce a tsaya ya tsaya, ya so manzon Allah ya da kansa, ya da iyalinsa, ya da kowa da kowa. Wannan shine abun ga. To ka bi jagorori shine ba dole sai sun hiddo sun ce ai abu kaza ba. In sun ce ai abu kaza ya kamata ka yi, in sun ce a bar kaza ya kamata ka bari, amma ya kamata a ce mutum ya san da cewa bin jagorori, bin shugabanni shine kin yin abin da bai da kyau. Wato muna Cusa wannan a cikin zukatan ɗalibanmu da suke karatu akan cewa muddin mutum bai gyara kanshi ba, to ba a iya gyaran al'umma tare da shi. Don shi kowa in ya gyara kanshi, to haka ne al'umma za ta zama gyararra, shugabanni za su samu yin iko ko tafiyar da al'umma ba tare da matsala ba, za su mai da hankalinsu wurin wasu abubuwa. Saboda Allah, idan ya zan hukuma sai ta dawo tana cewa mutum kar ka zudda ruwan dauɗa bakin gidanka, kar ka yi hitsari bakin hanya, kar ka yi abin, to yaushe za ta mai da hankalinta ga tsaro? Yaushe za ta mai da hankalinta ga tattalin arziki? Yaushe za ta mai da hankalinta ga wasu abubuwa wanda za su amfani al'umma? Kenan ya kamata su mutane su fahimci wannan, su hutar da hukuma daga wannan abun ga. Idan kuma ba su bi ba, to kuma ai wannan wajibi ne na hukuma ta ladabtar. Muna gayawa a ɗalibanmu akan cewa yanda Allah ya yi lada, ya yi aljanna, haka yi wuta. To kuma haka nan a duniya, yadda ake samun sakamako in kayi abin kirki, a zo a bada prix, a ce mutum ya yi abin kirki, mutanen unguwa su yaba maka. To haka ya kamata kuma idan mutum ya saki hanya, hukuma ta ladabtar da shi. Ba dan muna cikin hukuma ta riƙon ƙwarya ba mutum zai ce abin da duk na ga dama zan yi. A'a, kamata ya kasancewa ba ta son su, ya kamata a bi su, saboda a gaskiya tarbiyya ta matasa ka kul ta ɗan samu tangarɗa a shekarun baya. Wato yara suna yin abin da suka ga dama. Za ka ga ɗalibai, na sha jin labarin a ce misali ɗalibi a makaranta, ɗalibi ɗan CEG ya buge malamin shi. Ai ka san ku wannan akwai zance na rashin tarbiyya tsayayya ga yara. Kai ko ɗalibin jami'a aka ce ya gaya ma malamin shi baƙan magana, ina ganin an saki hanya. Saboda haka wajibinmu ne a matsayinmu na malamai masu ba da karatu mu koyawa wa'annan ɗaliban cewa ya kamata su bi doka, kuma bin doka shine mutum ya koya wa kanshi kafin ya koya ma wani. Idan muka koya duk gaba ɗaya mu, sai ƙasar mu ta zauna
lafiya. Sai ta zauna lafiya, kuma kowa ya wadata cikin walwala. To, Hajara, a cikin ayyukan da ya kamata a ce mutane sun mai da hankali a kansu, hasali ma ɗiya mata, kamar dami-dami kuke ganin cewa ke iya ƙarfafa gwiwarsu wajen tsabtace kansu ko muhallinsu da kuma ba da kyakkyawar tarbiyya ga yara akan sha'anin tsafta?
Abin da zai ƙarfafa musu gwiwa.
Abin da zai ƙarfafa musu gwiwa bisa ga wannan aikin, ko kuma ɓangarorin da kuka ga ya kamata a ce su matan sun hi ba da ƙarfi saboda irin wannan tarbiyyar ta samu karɓuwa ga yara.
Ta samu karɓuwa da yara.
Na'am.
To, da farko dai, kamar abin da ya kamata a ce an wadata mata da su har su samu ƙarfin gwiwa yin tsaftace wurare kamar yadda suka ce, da jiki da muhalli da kuma zukatan, duka abubuwa ne masu muhimmanci. Shine tun farko, kamar yadda na ce, tun yarinta ake ɗauko fondation a koya ma yarinya lokacin tana hannun uwayenta kenan. In ta zo hannun mijinta, zai ƙarfafa mata gwiwa ne ta hanyar wadata ta da duka abin da ya kamata ta tsaftace yin da shi. Don wata matar za ku ga tana so ta yi tsaftai, amma za ta waye gari abin da za ta siya ta gyara da shi, in yaran ne, in abincin ne, in gidan ne, abin sai a hankali. Akwai mata da yawa da suke cikin wannan ƙalubalen. Kenan mace ko tana da tsaftai, in bata da yanda za ta yi, ya za ta yi ta yi tsafta? A ƙarshe kuma a dawo a zage ta. Kenan in ba a wadata ta da abin da ya kamata ta yi ba, ba zai yiwu a ga tsaftan nan ba ko tana sanyi. A ga dai iya abin da za ta iya. Sannan tambaya ta biyu ka ce abin da ya kamata.
Kamar abubuwan da ya kamata a ce an yi amfani da su yadda yara za su iya su laƙanci harkokin tsaftan ba.
To shine ai koyar da addinin Musulunci ya mana. Yanzu misali ko malami ko musulmi aka ce ba zawa ba mutum zai iya riƙa cewa ai misali ni na hardace Alkur'ani, ko kuma mu gidanmu masu yawan ibada ne, ko mu gidanmu gida ne na addini. Kamata ya a cikin ɗabi'un mutum shine koyarwa addini. A ɗabi'un mutum ne an gani za a ce kai wani, amma daga ganin shi kaza ne. Ko kuma ko ba a haɗi ba, bayan baya nan, ko kuma bayan an yi mu'amala da shi daga baya aka ce wane wa kaza ne, ko an gaya ma mutum matsayin shi ko gidansu, sai a ce haba, mun ga alama.
Ba da kyakkyawan misali kenan.
Kyakkyawan misali. Kenan shi yaro ta inda Tashi kamar yadda in ya ga abu mara kyau, shi ma haka zai tashi ya ga yana yi. Aikatawa ne ya kamata a riƙa yi, sai yaran su gani. Su kuma mata a wafara musu abin da ya kamata su a samu wannan biyan buƙata daga gare su.
Farfesa Mustapha, a cikin shawarorin da kuke iya badawa zuwa ga shi ministan cikin gida, muna so mu ketara mu kai ga ministan da yake kula da sha'anin boko. Wai takan yiwu kamar ire-iren waɗannan maganganu na harkan tsafta da kuma abubuwan da suka shahi kyawawan tabi'u da musulunci ya yi magana a kansu, me yasa ba za a kutsa su ba cikin karatu da tarbiyyar da ake ba yara a makarantunmu? Ba wai dole sai makarantu na Faranko Arab, makarantu dai waɗanga dai, waɗanga na bature dai da ya shibka classic, a samu, tunda ku malamai ne, a ba ku dama ku yi darussan da za a kutsa da su can wurin a karanta. Tana yiwuwa haka, ko kun ba da shawarar?
To lalle ina ji akwai wani lokaci da an kai forum, abin da ake cewa muhawara babba ta ƙasa a cikin minista ta cikin gida. To wannan muhawara da aka yi, an tattambayi malamai da shugabanni na addinai daban-daban, kowa ya kana shi taimako bisa kan a gani ya ne za a yi a kawo gyara bisa kan tarbiyya. To ina ji mutane sun ba da mahi yawa ma malamai sun ba da iktirahi wannan. To a yanzu ma ina gani wannan magana, tun da har yanzu wata muhawara ba huddo sakamakon wannan muhawar ba. Kenan wanga abu mai muhimmanci ne, tun da yanzu ma sakewa za a yi wata muhawara ta ƙasa wadda za a yi. Kenan ya kamata wannan tarbiyyatar da bisa addini ya kamata ba sai an wanda suka yi makaranta allo ba ko makarantar madarsa ne za a yi ma, a'a. Ina gani ya kamata ya zamanto an cusa wannan nizami cikin tarbiyya ta mu ta ƙasa. Ba wai saboda a ce mu ƙasanmu laïque ce ba, kamar yadda mutane ke dibi, ai akwai Almasihu, akwai kaza, akwai kaza, bai kamata a yi shi ba. Sai a ce to tun da musulmi suna nan, su ne masu yawa, kuma suna son wannan abun, to a yi musu nasu littahi wanda zai zamantowa kamar wanda ake kira wato littahi na karantaswa, wanda zai zo niveau niveau ne bisa kan tarbiyya ta musulunci. Kenan sai a samu malamai na tarbiyya ta musulunci wanda za su koya bisa wancan madaris classique, wancan na Faransanci, da waɗanga ya zamanto barnamiji guda ne wanda duk dai in ɗan Nijar kake za ka samu wannan tarbiyya.
Haka.
To su kuma Almasu sai a ba su tasu dama su ma su koya nasu abin da suke cima catechism, su ma su koya nasu. To ina ganin shi ne adalci. Amma a ce saboda waɗanga su in kaɗa a ce to musulmi a hana musu ba su yi, kenan bai dace ba.
Kasan akwai wani lokaci da ake zan karantar da moral cikin makarantunmu, sai zamanto moral ɗin ta su Almashiwa ko Kiristoci da ta musuluncin duk kamar zango guda suke. To waɗanda suke ɓata gari da suka gane, sai suka sa aka hidda moral ɗin sam da cikin karatu. Yanzu wata dama ce ta a maido ta a ci gaba da yi, ko kuma a ƙarfafa ta da wancan?
To a gani na dama ce in aka maido, sai a ƙarfafa ta don ga tsari na musulunci. Tun da in kun ka diba a Najeriya, hakan gane Najeriya suke cikin tarbiyya ko ana ba da tarbiyya ta musulunci, za ga mutum minista ne amma ya ɗaukan maka ya fara hiddo maka hadisi bisa abubuwa, ya kai mamaki. Mu ko namu nan mutane ba su iya. Ka gani?
Akwai matsala.
Kenan akwai matsala. Kenan mu nan wannan al'adu na mutum da zaman to al'adun mu baki ɗaya na musulunci ne. Kenan wannan abin sai a komo a sashi. Za ka ga mutum babban darakta ne na abubuwa, amma bisa musulunci ya san komi. Alƙalli ya san abubuwa da yawa wanda ya shahi rayuwar shi ta musulunci. Kenan kaga abin zai sa a ci gaba kuma zai kawo nizami mai haske.
Insha Allah.
Insha Allah.
Dr. Zanedu, yanzu idan muka zo bisa zancen tsafta ta gari, saboda yau ita ce ma ta fi shan hankalin mutane, ta fi jan hankalin mutane sosai. Garuruwanmu ƙazamta ta yi yawa. A wannan ɓangaren me ya kamata a yi saboda mutane su tashi su yi tsaftar garuruwa, a hanyoyi, a kasuwa, kai ko ina babu inda yake sunsunuwa dai, ko ina mutane sun bata?
To, jawabi akan tambayar ka, Malam Bizo, wannan abu ne mai muhimmanci. Lalle ka yi tambaya mai muhimmanci, saboda yau wannan tsafta ta taɓarɓare, babu garin da za ka je ka ga an damu da tsafta, alhali garin nan garin musulmi ne. Tunda a Nijar, abin da sani ke cewa musulmi, recensement na ƙarshe da aka yi na 2012, musulmi 99 virgule Wani abu ne na musulmi kenan, sai a ce ƙasar musulmi ce ma kusa da wannan.
duka
To abin in ka zo wannan duk garin da ka zo, garin musulmi ne kuma ana ibada, za ka ga masallatai suna ta cika, amma da ka huto bakin masallaci salte za ka gani, ko wani ya zub da salte, ko kuma wani ya wanke kayan ciki ya kawo ƙoho ya zubda, ko haka, sai dai ka yi haƙuri ka wuce. Kuma za ka ga ɓawon rake a ƙofar masallaci, za ka ga ledoji da wani gasu duka a zubde. Wannan babu garin da ya tsira a wannan na Nijar, duk garin da suke Nijar. To kenan mas'uliya ce a kanmu gabaki ɗaya. Na farko, wato talakawa ba su san ba wannan ya wajaba a kansu su kula da tsaftarsu. Na biyu, wato shugabannin gundumomi, musamman ma wato maire da suke kula da wannan.
Da mashawartansu.
Da mashawartansu, tunda ana zaɓar su don su yi waɗannan ayyuka, amma sai gani abin ko suna jarraba ne, suna gani sai su ga abin bai yiwuwa, ko kuma dai san rai yayi yawa. Nan ma muna zancen tsafta ne, sun ce bata tsarkaku ba sosai, mutum bai ɗauki amana ba da kyau, ko menene yasa haka, ko kuma su ma malamai suna da laihinsu, ba su yi bayani akan wannan ba. Kenan mas'uliya ce ta kowa, abin ya shahi kowa da kowa, sai an tashi an gama ƙarhi da ƙarhi. Lalle ya kamata mu kula da tsaftar garuruwanmu, shine tsafta ta muhalli, saboda lahiyanmu. Duk abubuwan da yake kawowa cuta, mafiya yawan cuta mai kashe mutane ga baki da ake cewa épidémie, da Hausa ana cewa alloba. A da abin da ke kawo alloba yawanci rashin tsafta kenan. Da babu magani, da sai ga mutane suna ta halaka. To yanzu Allah ya ba mu likitoci, an ci gaba, ilimi ya yi yawa, an samu yadda za a yi ai maganin allobobin nan. To amma mu taimaka masu ma likitocin mana da tsafta, tunda an yi tsafta ba za mu buƙaci irin wannan ba.
Na sosai kuwa.
To saboda haka ni abin da nake gani ya kamata, tunda abin da ya shahi gari ne duka, merori ne, magajinan gari ne, su ya kamata su kula da wannan. Ya kamata su ɗauki mas'uliyarsu. Kamar yadda farfesa ya faɗi, in mutum ya yi laihi, don mene ne ba za a gwada ya yi laihi ba, a ɗora mai wani abu, gobe ba ya yi ba, wani ma in ya gani ba ya yi ba. Me yasa ne iko zai yi ramni? Shi yasa magajinan gari suna gani sai ga abubuwa da yawa an ƙyale. Wannan kuwa saboda ramnin mulki na siyasa, demokuraɗiyya da ake yi. Gaskiya kana so wani ya zaɓe ka, to ba za ka zo ba unguwa guda ka ce an yi kaza, daga kaga abin zai taɓa wani sai ka bari. To wannan shi ya kama wannan.
Ya ka ci.
Sababin shi kuma abin duka muna ƙasan mulkin mallaka ne, tunda har yanzu ba mu sami independence ba sai kwanan nan Allah ya kawo mu. To yanzu tunda Allah ya kawo mu, yanzu duk ɗan Nijar yana ga ya zama independent. Tunda da ban mu da iko mu zo mu zancen addini kwata-kwata a saman irin wannan, sai a ɓoye kaɗan kaɗan ake abin nan. Yanzu manya ne suka ce a zo a yi zancen addini, a kirayi mutane saboda addini ya samu abin zama. To kenan ya kamata a yi waɗannan abubuwan, a fito a faɗi duk abin da addini ya faɗi a kan kowa, kowa ya san mas'uliyar shi, tunda tahiya ta sake.
Sosai kuwa.
Saboda haka ne ya kamata mu farka. Shi yasa yanzu aka kawo manyan malumomi na jami'u na musulunci. Da ba taɓa kawo su ba, ba wanda ya sama muna da farfesa na musulunci a nan in ba yau ba, albarkacin wannan zama da aka yi. Kuma muna gode ma hukumomi da suka ce a yi wannan, musamman ma shugaban minista kinmu na cikin gida wanda ya ce a kula da addini, a kirayi mutane akan addini.
Na'am. Ƙarin bayani da muke so, kamar na ga a wani lokaci, tunda tunatarwa ce, ina ji lokacin shi ma dai mulkin sojin, lokacin kun ce lokacin harkar samariya wannan, ana za aza hadda kofi ta tsafta a cikin wasu unguwanni.
Ka gani?
Eh, a yi shara, mata suna shara da menene, ana ba su tukuici. Kuma har cikin gari ma akwai wanda ake ɗauka mai sa ido, ka biyo ko da jaki ka biyo ya kashi, a ce kwashe shi.
Kwashe shi, yawa, to ka gani.
Me yasa ba a dawo da irin wannan tsarin yanzu a ofishin ministan cikin gida? Wannan tambayar bari mai da ta ga
Abin da ba
mai da ta ga kwansai.
Yanzu ai da yake sabon gina ce aka za a sakewa. Ina gani ai ba ma sai an ce ba, duka abin da ya kamata mutane su ba da shawarwari, abin da ya zamanto zai sa ƙasa ta ci gaba, shine ake fata yau. Kenan ina gani wannan idan aka shawarci shugabanni bisa waɗannan abun, ba za su ƙi duk abin da zai kawo ci gaban ƙasa ba, tunda suna nan saboda wannan ne suke, kuma saboda wannan suka kawo, suka tsaye, suka kare mana wannan ƙasa, muka samu 'yancin kanmu. Tunda mun samu 'yancin kanmu, kenan muna da yau 'yancin mu nemi abin da muga zai gyara mu.
To kenan wannan abu ne wanda babu shakka idan aka shawarce su bisa wannan, na san da za su karɓi wannan al'adu wanda da ana yin su masu kyawawa, wanda suke suna sa ƙasa ta ci gaba, kuma ta sa haɗin kai cikin ƙasa, za a maido su kuma za a ci gaba in Allah ya yarda.
Na'am, Allah ya taimake mu.
Amin ya rabbi.
Farfesa Ali, kamar yadda shi malam ya bayyana yanzu kan cewa yadda ya kamata mutane su tashi su gama hannu a samu a yi aikin da za a tsabtace garuruwa. Ɗazu ka yi bayanin irin yadda kuke faɗakarwa na su malaman da suke hitowa daga hannunku su zo su ma su shiga gari. To banda wannan ɗin, kamar akwai wata shawara ko wata hanya da kake ganin za a iya abi wadda za ta iya taimaka ma wannan maganar, yadda kowa zai iya ya tashi ya ba da gudunmawa a cikin wannan gwagwarmayar ta samar da tsafta a cikin gari, hasali ma kwashe shara ko kuma hana tara shara?
Wato ka ina ganin duka komi me yake farawa daga ciki.
Daga ciki.
Idan muka yi ƙoƙari ga tarbiyyar mu, muka faɗakar da al'umma, muka sa ta san abin da ya kamata da abin da bai kamata ba, to ina ganin za mu samu sauƙin tafiyar da lamuran rayukanmu a nan gaba. Ya ba da misali na makarantu a wasu ƙasashe kamar Nigeria. In ka ɗauka Senegal ma, suna tarbiyyantar da yara akan addini. Don haɗa yaro me yake suna, in baka koya mishi abin kirki tun yana yaro ba, ba ka zuwa sai ya zama shekara 13, 14, 15 ka ce za ka koya mishi, ba zai koya ba. Ko da ƙarfin tsiya ne zai yi gaban ka, amma da ka ba da baya ya bari. Amma idan ka koya mishi tun yana ɗan ƙarami, kamar yadda Dr. Hajara ta faɗa, to za ka ga abin ganin ya kama hanya. Shi yasa muke ganin lokaci ya yi na koya wa 'ya'yanmu tun daga cikin shekaru azuzuwa na ƙasa, a koya musu addini, su san me ya kamata ya yi. Saboda misali daga sama yake farawa. Kasan komi in Allah ya sa sama ta gyaru, to ƙasan sai ta gyaru. Wata ka ina da wata mulahaza, wani abin da na lura da shi akan cewa shugaban da zai fara jawabin shi da bismillah da alhamdulillah da salatin annabi, kuma cikin jawabin shi ka lissafa insha Allahu, insha Allahu kusan 20 ko fiye da haka, ina ga ba mu taɓa samu ba kamar wanga shugaban. Kenan wannan ya nuna cewa an kaifa ya gyaru, sauran jikin ya biyo. Ina tune a cikin jawabin shi na farko ya yi bayanin cewa za mu tsara ƙasanmu ta tafi da sha'anin, me yake ce mishi, tsarin mulkinmu ya kula da addininmu. Wannan na ji kalmar addininmu da al'adunmu.
Ya sha
Culture ɗin ya sha maimaitawa. To in dai wannan ne muke buƙata, mu musulmi ne, to me zai hana mu sa a cikin makarantunmu abin da zai sa a gyara ɗabi'un yara, don in sun ka girma wannan abun gan ya zamo ya zan jiki a gare su, ba sai an koya musu ba. Da a yankunan Maraɗi da Zandar, ina ganin sai da aka sa karantar da Alkur'ani lokacin da ake yin double flux. Sai uwaye suke ɗauka ma malami suna biyan shi kuɗi yana karantar da addini, kuma an ga amfanin abun. Amma saboda waɗanda suke 'yan koren ƙasar Faransa suka ga cewa bai kamata a koyar da addinin mu a cikin makarantu ba, suka sa aka daina. To ina ganin in aka maido wannan abun gan, gaskiya zai taimaka. Saboda haka ne mu a wajen mu yanda muke koya ma ɗaliban mu, wanda su ma malaman gobe ne, shine cewa su tabbatar da sun gyara zuciyar ɗalibansu. In ka gyara zuciya, to ka gyara komai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ke cewa: "Ala inna fil jasadi mudghatan, idza saluhat saluha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu." Annabi yake cewa a cikin jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru duk jikin sai ya gyaru, in kuma ta ɓaci duk jikin sai ya ɓaci. Wannan tsoka ita ce zuciya. Shi yasa malamai masu tarbiyyar mutane akan bin Allah suke insiste, suke matsawa akan sha'anin a gyara zuciya. To wannan ne zai sa ka ga zuciya in ta gyaru, to shi ma harkokin duka za su gyaru.
Akwai ƙarin bayani ne?
Ƙarin bayani akan abin da Farfesa ya faɗi game da shugaban ƙasa. Allah ya ƙara mai daraja, kuma Allah ya ƙara kiyaye ƙasar shi da su da mu gabaki ɗaya. Saboda suna da niyya kyakkyawa. Tun da ya zo shi, Allah ya kawo su akan karaga ta mulki wannan na Nijar, ya gamu da wato shugabannin addini har na mance adadi, tunda ni nake kasu. Minista na yake cewa in kirawo su, shugaban ƙasa yana son ganin su. Na ƙarshe dai da za a fara azumi, da muka zo, Suka roƙe shi, suka ce, "Shugaban ƙasa, muna da tambaya, muna da roƙo, abin da muke so." Tunda daman ma muna tsoron Faransa ne, ita take iko.
Kuma shi duk wannan kokowar da muke duka, dole in an gyara na sama, sai an komo an gyara ƙasa. Tunda su yara masu tasowa, in ba su aka yi ma tarbiyyar ba, ko an fahimtar da nan sama, in yara suka taso da lalaci kuma sai su bata.
Kamar yadda zan cike da aya, wato dama duk abubuwan da muke tsoro su suke hana mu yi addinin mu da kyau ko mu sa su cikin dokokin mu. Saboda amma Allah yana ce a cikin Alƙur'ani, "Wa qatilu awliya ash-shaytan, inna kaida shaytani kana da'ifa." Ku yaƙi wato masoyan shaiɗani, saboda kan shaiɗani mai rauni ne. Da tsoro muke yi kal masu mulkin mallaka su mana wani abu. To da muka ɗan yaƙe su saboda Allah aka tashi aka tsaya, kaga abin nasu mai rauni ne.
Mai rauni ne, rauni kuma ya tabbata.
Rauni ya tabbata.
To, insha Allah. Ina ganin lokacin da ake ɗiba mana yana kago shi kenan, za mu fara da shawarwarin ƙarshe. Hajara, wace shawara zaki bada a ƙarshe wadda za a iya a yi riko da ita yalla saboda wannan al'amari na harkan tsafta ya shiga zukatanmu gaba ɗaya?
To, shawara ta ta ƙarshe shine tsaftan nan, yanda aka ce a sa ta a cikin rai cewa in babu ita komi ba zai yiwu ba.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna ya ga wani namiji da darajar shi take ta hawawa. Ya ce ba mai yawan sallah ba ne, ba mai yawan azumi ba ne. Amma me ya kai shi wannan daraja? Kyawawan halaye. In aka bar tsaftan nan, mutum ba kanshi kadai zai cuta ba, har da wanda suke kewaye da shi. Daga inda mutum ya cuci kanshi, ya cutar da iyalin shi, ya cutar da wanda suke kewaye da shi, mugun hali ai ya kare.
Ya kare.
Ya kare kenan. Mutum ko da a ce yana yawan sallah, yana yawan azumi, da wuya dai ya kai inda yake tsammani zai kai. Duk yawan sallah shi da yawan azumin nan nashi.
Haka.
Mutum bai yi tsaftan nan ba, mace, namiji misali, ko kazami ne ya shigo ya ga kazamta, wallahi ran shi sai ya ɓaci.
Sosai kuwa.
Shi kazami ne, amma so yake ya ga matar shi da diyan shi tsaf tsaf.
Tsaf tsaf.
To uwa uba, mace ta yi kazamta cikin ɗaki, ta yi cikin gida, saura ƙofar gida.
Sai gari ya kama.
Ba a share ba. Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana makwabtan wannan makwabta, hakkin da gare su, yanda mala'ika Jibril yake yawan maimaita mishi, sai da ya yi tsammanin makwabci zai gaji makwabci, zai ci gadon makwabci. Ko ga girman gado. To amma mace, kin bata gidanki, kin bata ɗakinki, kin dawo dauda ta huto waje.
Kin bata unguwa.
A kawo ruwan, bata unguwa, a kawo ruwan dauda a watsa. Wata saboda son kai, ƙofar gidanta ba ma a share ba yake, amma a haka kuma ta ɗauka ta kai ƙofar gidan wani ta zubda, ta cutar da shi, Allah kuma ba zai bari ba.
Na'am.
Kenan wannan abubuwan ya kamata mu riƙa sawa a ranmu. Wannan in dai ba mu gyara wannan al'amuran ba, to addinin mu ma gaskiya sai dai Allah ya gyara.
Allah ya taimake mu. Amin, amin. Farfesa Usman, shawara ta ƙarshe.
To, shawara ta ƙarshe da za a bada shine zan ce kamar ya kamata a ƙarfafa wannan maudu'i da ake yi. Sai zamanto kamar shawara da kama abin nan da ministan cikin gida ya ba wannan babbar direction tashi umarni na cewa da a yi wannan al'amari. To ya kamata wannan direction, ya kamata wannan abin kada ya tsaya nan a garin Yamai ɗai. Ya kamata a biɗi malamai wanda ya zamanto tsayayyu, wanda za a wallafa musu littattafai haka, wanda za a yi maudu'i bisa kan nazafa, sai ya zamanto a yaɗa shi cikin ƙasa. Sai a wallafa wannan ɗan littafi ƙarami, a biɗi malimanta wanda za su wallafa shi. To malamai masu wa'azi bisa kan mambari ko ranar Juma'a haka, ko kuma masu wa'azi na yau da gobe, sai zamanto ana yaɗa wannan abu a cikin ƙasa. Sai a ɗauki lokaci mahi yawa, sai a yi wannan al'amarin, sai a ɗan dakata a gani wani sakamako ya bada.
Kuma kamar ana iya ma ko cikin tashoshinmu na jihohi,
ko cikin tashoshin na jihohi na jiha, yawa, sai su yi mu'amala tare da ku na jihohi haka a yi wannan aikin.
Su ma su riƙa muhawara lokaci zuwa lokaci bisa irin wannan.
To kuma na biyu shine sai a yi kuma a wallafa ɗan littafi wanda ya zamanto kamar cikin makarantu na koyawa, sai ya zamanto an karantar da mutane waɗannan abubuwa wanda suke masu muhimmanci ne cikin addini. Kenan ba maudu'in nazafa ɗaya za a ɗauka ba na tsafta, a maudu'ai ne da yawa wanda za a ɗauka.
Ko na a muhawarar na ai wannan shine na farko.
Yawa.
Akwai su da za mu bi daki.
Kenan waɗannan abubuwan ana karantar da su, za a samu sakamako babba.
Insha Allah.
Za ka gani mutum ba sai ya kai ya antare ba sannan zai komo ya nemi addinin shi sani. Kenan idan aka koya ma cikin makarantun nan, kakin yana ciki ya iya, ya san abin da addini ke cewa.
Kenan ko da yake an tare shi ma malamin kanshi ne.
Sosai kuwa.
Amma nan mahi yawan kasan mu nan ga zai ga mutum sai hoya an tare ne ga koma ya ce zai nema ya san addinin shi. Kaga lokacin nan kuma lokaci ya tafi. To kenan waɗannan su ne shawarwarin da nake gani ya kamata a yi. In an ka yi su, in Allah yarda, za mu cimma guri da mun shi sakamako galibi baya da an fara shi ba ne za a gani, amma ka ɗauki lokaci sannu sannu, to za a gani. Ko da yake lalle shugabanninmu suna son wannan al'amarin, to na san da ba za su kiya ba. Lalle kama ministan cikin gida da yake yana son wannan aiki, kowane lokaci yana kiran direction wannan tashi ta babbar mai kula da addinai, kuma kowane lokaci abin da za su sun kira malamai sun shawara da su.
Insha Allah.
To muna fata insha Allah za a samu sakamako bisa haka idan
aka aiki. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Wace shawara za ku ba da, dokta?
Shawarar da zan ba da zuwa ga al'umma, su yi sanin cewa musulunci, addinin musulunci abu biyu ya kumsa. Ya kumshi aiki, ya kumshi halaye na ƙwarai. Wajen aiki, Allah maɗauki sarki na cewa: "Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Ku yi aiki, Allah zai ga aikin ku da manzansa da muminai. Wajen halaye kwa, annabi yake cewa: "Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Aini an aiko ni ne kawai dan in cikanya halaye na ƙwarai, in cikanya ɗabi'o'i na ƙwarai, in gwada ma bayin ɗabi'u. Kuma ya gwada. Da ya gwada wannan halaye na ƙwarai, sai Allah ya ce: "Innaka la'ala khuluqin azim, wa innaka la'ala khuluqin azim." Ai lalle in an sa abin nan, inna, wai da a larabci da ƙarfi kenan, harfi taukid ne, kuma aka sa lamu taukid hallo dan a gwada cewa lalle annabi yana da halaye na ƙwarai. Kuma Allah ya ce mu bi annabi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Annabi an sanya shi abin kwaikwayo ne mai girma gare ku. To me yasa mu musulmi kuma ba za mu bi annabi ba? So muke ranar lahira kenan mu raba hanya? A sai duk wanda ya bi hanya annabi zai. Saboda haka mu komo kan nazafan nan, ita ce rabin addini. Zuwa ga merori ko kuma ga na gari, ya kamata su tashi su tsaya su yi aikin da yake wajibi a kansu, su kula da tsafta ta hanyoyi da ta wurare, juwayo na ƙasa wadda aka yi aka ce a kula. Idan aka ga salte a wurin, aka ga wani abu, to wannan laihin abin nan shugabannin abin nan ne ko gundumomi ko shugabannin garuruwa. Ya kamata su tashi su tsaya, kar su ji tsoron komi. Wato musulmi za su kama musu, tunda musulmi sun ji cewa wannan wajibi ne a kansu, yin shi haram ne. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
To madalla. Amala Ali.
Wato shawara ta ƙarshe ita ce ga hukuma, abin da muka yi na cewa a ɗauko tarbiyya tun daga ƙasa, saboda doka daga ƙasa take fara aiki. Abu na biyu, abin da Dr. Zanadu ya faɗa shine kar a ji tsoron aza doka da kuma tabbatar da ita, saboda jin daɗin al'umma ne baki ɗaya. Muddin akwai wannan salte, akwai wannan ƙazamta a ko'ina a cikin garuruwanmu, to babu hanyar da za a yi har addinin ma a yi shi mai kyau. To sannan abu na gaba ga al'umma ko jagororin al'umma, irin wannan abin da aka fara, ina ganin idan aka ci gaba da shi, to insha Allahu za a taɓa mutane da dama waɗanda kowa zai yi ƙoƙari ya sake tambaye kanshi. Saboda muddin ba mu tambayi kanmu ba, mu wa muke, to ba za mu iya samun amsa ba. Kuma annabi na faɗa mana: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Kowa ya ma kanshi hisabi kafin a mai hisabi. Shin ni mutumin kirki nake? In ni mutumin kirki nake, in ƙara. Ko ko ni mutumin banza ne? To in ni mutumin banza ne, ya kamata in gyara. Tunda dai komin ɓanna ta, duk abin da nake ɓanna, in dai Allah na dawo ga Allah, Allah ya yarda. Duk yanda nake cuta, in dai na dawo, to Allah zai karɓe ni. To ya kamata mu gaba ɗayan mu, mu komo ga Allah, mu mai da lamarin mu ga Allah, mu dinga yin abubuwan da za su yarda da Allah, za su yarda da manzon Allah, kuma ba za su cuci al'umma ba.
Na'am, Allah ya taimake mu.
Amin Allah.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji wannan muhawara ta kasance tsakanin mu da waɗannan shahararrun maluma, farfesosi da kuma doktoci akan sha'anin addinin musulunci. Mun tattauna akan sha'anin tsafta da ma tsarki na zuciya, na gari, na muhalli da sauransu. Shawarwari da aka ba da, jan hankali da aka yi, kira da aka yi saboda kowa ya tashi tsaye ya ba da tashi gudunmuwa mu tsaftace.